Wani haɗi da wani likitan musulunci ya ce duk mutumin da ya haɗa wannan ya sha ko ya ajiye a gidansa, to ya sa ransa cewa da izinin Allah babu wata cutar da za ta bashi barazana, sai dai in kwanansa ne ƙare. Aka ce menene? Suka ce ka nemo ganyen zogale kamar cikin gwangwanin madara ɗaya, ka samo garin citta kamar rabin gwangwanin madara, garin tafannuwa kamar rabin gwangwanin madara, garin habbatin sauda gwangwanin madara ɗaya. Akwai wani magani ana ce masa turmeric, kurkum, shi ma rabin gwangwanin madara ɗaya. Waɗannan sai ka haɗa soje ɗaya, sai ka gauraya. In kana da green tea, ka nemo ka sa. To in ka haɗa wannan, suka ce kullum ka ɗauki ƙaramin cokali ka sha da yamma ka sha. Suka ce hawan jini, typhoid, ulcer, diabetes, prostate, suka ce duk wata cutar da take cikin jini da cutar da take taɓa jikin mutum, har matsalar ido, suka ce in Allah ya taimake ka kana sha akan lokaci, ka rabu da wannan ciwon. Ƙaramin cokali ake so. In haɗa soje ɗaya duka za a yi. Sai ka ɗauki ƙaramin cokali, teaspoon, sai ka zuba a tafashashen ruwan zafin da bai wuce kofi guda ba. Sai mutum ya sha da safe, sai mutum ya sha da rana, sai ya sha da yamma. In yana da lokaci kuma ya sha da safe, ya sha da yamma. Wannan yana yi sosai akan dukkan wata cuta wanda take alaƙa da jikin ɗan adam.